Menene cPanel? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zan muku bayani akan menene cPanel. In dai har ka san cPanel, to ka san ya za a yi ka samu cPanel, amma da wanda bai san cPanel ba, to zan yi maka bayani akan menene cPanel da kuma ya ake samun cPanel. Abu na farko shine, dan uwa, idan baka subscribe ba wannan channel din tamu ta Ibrahim Tech ba, kar ka manta kai mana subscribe, ka danna mana alamar kararrawa domin kasance da dukkanin sauran shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Haka manta ka danna mana alamar like idan wannan bidiyon ya burge mu. Dan uwa, na ga mutane da yawa suna kallon bidiyon mu amma dai ba su yi mana subscribe ba, to ya kamata kai mana subscribe, ka danna alamar kararrawa domin ka daɗa kasancewa da dukkanin shirye-shiryen mu da zarar mun dora, domin duk wanda zai kalli bidiyon ka to yana so a duka sanar da shi wannan bidiyon naka. To ya kamata kai mana subscribe a wannan bidiyon. Bari mu jira kana yan sakwanni kai mana subscribe. Yauwa, fatan ka yi subscribe a wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim Tech domin jin daɗin shirye-shiryen mu. To mun gode. cPanel wata fasaha ce da babu ita, yanzu kuma aka samar da ita. Saboda menene? Saboda sauƙaƙawa abin da ya shafi server ta intanet, abin da ya shafi kwamfutoci, abin da ya shafi website, domin sauƙaƙa musu yin aiki da management ɗinsu a lokaci guda. Lokacin da babu cPanel, a lokacin da babu cPanel, a lokacin ana amfani ne da server kai tsaye, wanda ya kasance babu wani abu da ke iya accessing ɗinta, wato ya sauƙaƙa muku aiki, ya riƙe bayanai a wajensa domin ya miƙa a hannun server, ya je ya ɗauko daga server ya miƙa wa kamar wanda ya searching ko kuma wanda yake da buƙatar ganin wani website. To babu wannan mai saƙon. Hakan ne saka dukkan wani website ke wuyan shiga. Kafin ka shige sa za ka sha wahala, ko kuma in ce yake loading ya jima, ko kuma ya ɗan wani lokaci bai shiga ba. Saboda menene? Saboda mutane a kansa. Amma in ya kasance yanzu kai amfani kai using da cPanel, to zai kasance website ɗinka yana saurin shiga, kuma sannan zaka riƙa samun accessing sosai. Yanzu kuma mafi yawan website, ko kuma ce gaba ɗaya website, yanzu ana masa amfani, ana yin management ɗinsu ne ta hanyar amfani da cPanel. Saboda menene? Saboda shi ya ajiye abubuwa da dama, musamman abin da ya shafi backup na bayanai da dai sauransu. Amma a da da babu cPanel, ya network ɗin da ya shafi website yake? Da fari, in ya kasance kai sabon user ne haka, ka nemi wani abu daga wajen website, to zai tura can zuwa CPU da ke tattara bayanan. Idan ya tura can, to idan ya tura can ya shiga, idan wani ma ya ƙara shigowa kamar yadda ka shigo a lokacin da ka shigo ya turo, to tabbas zai haɗa wa'innan a kan layi ne, sai an ba wancan sannan wannan ya zo shi ma a bashi. To hakan ne saka abin yake yin matuƙar wahala, yake matuƙar loading. Shi yasa aka shigo da fasahar cPanel. Fasahar cPanel mai ta haɗa? Fasahar cPanel ta haɗa tsakanin CPU da user, ko kuma in ce da website wanda ake installing na website na WordPress ne da dai sauransu akan cPanel. Ya haɗa user ne wanda ya kasance cewa idan har mutum ɗaya ya turo saƙonsa, mutum ɗaya ya turo saƙonsa, to zai anshi wannan saƙon, ya tsayar da wannan saƙon. To idan ya tsayar da wannan saƙon, to zai idan wani ma ya turo a wannan lokacin, to zai haɗa gaba ɗaya lokaci guda ya miƙa musu saƙonsu, kuma sannan a san da suke so ba tare da ya saka su sun jima ba. Amma kuma idan kana son ƙarin bayani ko kuma kana son fahimtar menene cPanel, kana son ƙara yin karatu akan menene cPanel, to cPanel ka je cpanel.net domin samun dukkanin sauran bayanai da suka shafi cPanel. cPanel, wanda suke ba da cPanel, musamman kamfanin da suke creating na cPanel, su ne nan wa'inda za su baka hosting, to za su baka cPanel. Idan suka baka cPanel, to za ka yi installing na za su yi maka installing na hosting ɗinka a ciki, wanda zai kasance cewa yana wakiltar website ɗinka ne, wanda za ka yi installing ɗinsa, ko kuma ce za ka yi publishing ɗinsa akan internet, wanda idan ya kasance an yi searching ɗinsa za a daga ganin sa, kuma za ka duka customize ɗinsa da gyara da record na dukkanin wasu bayanai. Ko da a ce an yi hacking ɗin website ɗinka, to za ka iya dawo da shi ta hanyar amfani da cPanel. cPanel yana da matuƙar amfani, wanda ya zamo cewa fasaha ce wacce aka ƙirƙire ta domin sauƙaƙawa dukkanin wani mai aiki da website. cPanel yana tsakanin CPU da dukkanin wata, yana tsakanin CPU da server, domin shi yana wakiltar server ne, domin shi akan shi server take. Inda aka buɗe maka shi, to tabbas an buɗe maka server ta dukkanin wasu bayanai wanda ya danganci website da kake amfani da su, ko kuma website da kake so ka yi managing, ko kuma da kake so ka haɗa, duk yanda kake da buƙata.
Kuma sannan shi, kamar yadda na gaya muku, ya sauƙaƙa dukkanin wata zirga-zirga ta bayanai na website da dai sauransu, dukkanin wani customizing da dai sauransu wanda ba sai kai amfani da coding ba, za ka iya install ɗinsa ta WordPress. To za ka iya yin amfani da cPanel. cPanel yanzu ya zama cewa mafi yawan website to suna amfani da cPanel, ko kuma in ce muku suna kan cPanel. cPanel shi ma yana da matuƙar amfani ga kowa da kowa, aka ƙirƙire ta domin amfani mutane da dai sauransu, domin amfani sauran amfani, kuma sannan saurin bada information, saurin bada bayanai wanda yake tsakanin user da server da dai sauransu. Yau dan wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta, idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, kai mana subscribe, ka danna kuma alamar ƙararrawa, ko kuma idan ɗan uwa ka gani ba kai subscribe ba, ka danna mana subscribe, domin na ga mafi yawan inda suke kallon bidiyon mu ba su yi mana subscribe ba. To idan Allah dan uwa ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin mu kasancewa a koda yaushe a sauran bidiyon mu idan mun ɗora. Mun gode, sai mu haɗa bidiyo na gaba. Domin ka samu sauran dukkanin sauran bayanan mu akan cPanel, to za ka iya zuwa wannan playlist ɗin mai suna cPanel a wannan channel ɗin da mu ta Ibrahim Kutu. Za ka iya shiga ɓangaren playlist, za ka ga playlist ɗin da aka rubuta cPanel. Dukkanin wani bidiyo da muka yi akan cPanel to yana cikin wannan playlist ɗin. Mun gode.